Maganin ƙarin ƙarfi da kuma girman mazakuta. ‘Yan uwana maza da mata, yau mun kawo muku haɗi ne na musamman, haɗin ingantacce ne na maganin ƙarin ƙarfi da kuma girman mazakuta. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwan ku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar na ta subscribe. In kuma kun danna mana da can baya, yanzu abin da muke buƙata shine ku danna mana alamar nan ta like akan bidiyo ɗinmu. Mun gode. Wannan haɗi na maza ne kawai. A yau haɗin da muka kawo muku, mun kawo muku ingantaccen maganin ƙarin ƙarfi da kuma girman mazakuta. Ingantaccen ƙarin ƙarfin maza, wato mazakuta, yana da matuƙar muhimmanci ga maza, domin sau tari maza kan samu matsalar biya wa iyalansu buƙata saboda irin waɗannan matsala. Kai a ƙarshe ma wata macen saki za ta nema kai tsaye daga wajen namiji saboda wannan damuwar da take fama da ita. To insha Allah wannan magani da za mu bayar Wannan magani ne da za mu bayar ba iya ƙarfin mazakuta yake sawa ba. Kuma sannan yana ƙara mazakuta girma da kauri da kuma ƙarfin juriya wajen jima'i da kuma magance matsala na sanyi kowane iri ne insha Allahu. Abubuwan da dai za a nema domin ganin cewa ya kamata a yi wannan haɗin su ne zan lissafo muku. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe, ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu. Da zarar mun yi sabon bidiyo mun ɗora, za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode. Abubuwan da dai za a nema domin ganin cewa ya kamata a yi wannan haɗin shi ne: na farko dai za a samu albasa, sannan za a samu tafarnuwa, za a samu zuma, sannan za a samu citta, sannan za a samu kanumfari. Zan ƙara maimaita abubuwan da za a nema domin ganin cewa an yi wannan haɗi. Za a samu albasa, tafarnuwa, zuma, citta, kanumfari. To yadda ake yin wannan haɗin shine, yadda za ku haɗa wannan maganin cikin sauƙi. Za ka ɗauki albasa mai kyau, sai ka niƙa ta sosai ta zama ruwa. Bayan ka cire kai da hancin albasan, ka cire bayan ta, shine za ka niƙa ta ta niƙu sosai sai ta zama ruwa. Sai ka ɗauko kanumfarinka, sai ka niƙa ita ma, amma ruwan niƙan tafarnuwan, afuwan, na ce kanumfari, a nan za a ɗauko tafarnuwa ne. In ka ɗauko tafarnuwarka, sai ka niƙa ta ita ma, amma ruwan niƙan tafarnuwar ya zama ƙasa kaɗan, kada ka cika shi sosai, kaɗan ake buƙata da za ka yi wannan niƙan. Sannan citta, cittar kuwa da kanumfari niƙa za ka daka ne sosai. Bayan ka daka su suma cittan za a nemi busassa, da ita za a haɗa a yi amfani. To bayan ka niƙa albasarka, ka niƙa tafarnuwarka, sannan shi kuma citta da kanumfarin ka daka su sun daku sosai. Bayan ka gama da waɗannan abubuwan, sai ka samu kofi ɗaya, sai ka samu kofi da cokali, sai ka ɗebo kamar cokali 2 na albasa, na ruwan albasan nan, cokali 2 na ruwan tafarnuwa, cokali 2 na kanumfari da kuma cokali 2 na citta. Kowanne dai ana son cokali biyu na waɗannan ababen da muka lissafa. A ƙarshe sai ka ɗebo cokali kamar 4 haka na zuma, sai ka haɗe su gaba ɗaya a kofin nan, sai ka juya sosai ka shanye duka. Za ka iya haka a duk rana sau biyu, insha Allahu za ka sami kyakkyawan sakamako. Allah ya bada sa'a. Haɗin nan ana shan shi ne kofi ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Kada ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku danna mana alamar nan ta subscribe. In kuma kun danna mana da can baya, kawai yanzu abin da muke buƙata shine ku danna mana alamar nan ta like akan bidiyo ɗinmu. Mun gode.